Yau 'yan uwa, kamar da kuke gani, za ku ga gashi na yi receiving ɗin Fizz token guda 500. So wannan shine token ɗin, za ku ga gashi nan kamar ma yau ne na yi receiving ɗinsa. Kun ga today transfer guda 500. So wannan shine airdrop ɗin Fizz token. So zan nuna mana yadda za mu yi participate ɗin wannan airdrop ɗin step by step, sannan kowa ya yi sa ɗaya bayan ɗaya saboda kowa ya fahimci ya ake performing ɗin airdrop. So amma ɗan uwa, kada ka manta, in farkon zuwan ka channel ɗin ne, ka duba ƙasan bidiyon nan, za ka ga yadda aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, kuma sannan ka danna mana liking. So bari mu je mu fara bidiyon. So zan ajiye maka link ɗin ne a cikin description ɗin bidiyon nan. So shi kuma contract address ɗin da zan ajiye maka, dole ka yi join ɗin channel namu, dole ka yi join ɗin Telegram namu. So shi ma zaka samu link ne a description ɗin bidiyon nan, saboda ba zai yi mu ajiye contract address a description ɗin YouTube ba. So abin da zaka yi shine, daga ka zaran ka zo ka danna link ɗin, kawai wannan abin zai kawo maka da wannan rubutun. So kawai ba ruwanka da wannan, za ga start a ƙasa a nan wurin, sai ka zo ka danna start ɗin nan kamar yadda ku gani a nan wurin. Da zaran ya fito mun, kawai zan danna captcha ne. So wannan abin shine captcha. Zan zo, kun ga an rubuta 7, aka rubuta QG32, sai aka sa N. So lafiya lau, kawai sai ka zo ka rubuta. Kun ga kamar yadda na yi, na rubuta shi daidai da daidai. So da zaran ka yi wannan, kawai lafiya lau, kawai sai ka zo ka za su nuno maka da wannan step ɗin ne kamar yadda gani a nan wurin. Suna nuna mana ga nan step step ɗin nan da za a yi. So kuma za a yi distribution ɗin wannan airdrop ɗin. So kawai abin da za ka yi shine, lafiya lau kawai za ka zo za ka danna, lafiya lau kawai za ka zo ka danna join airdrop. Za ga join airdrop a nan. So lafiya lau kawai za ka zo za ka danna join airdrop. Kana danna join airdrop, kawai wa'annan abubuwan za ka gani ga sunan. Wa'annan su ne task ɗin da za mu yi. Kun gan su: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So wannan shine. So abu na farko dai, za mu fara join ɗin Telegram group nasu, Telegram channel nasu. Daga na zo na danna join nan, zai kawo cikin Telegram. Sai in zo danna join. Daga nan sai in koma back. Daga nan sai in zo aiki na biyu, gashi nan Telegram group, sai na zo shi ma sai na danna shi. So da zaran ya kawo ni, shi ma zan zo in danna join. Daga nan sai na koma yanzu in danna back. Daga nan abu na gaba shine Twitter. Zan je zan yi following nasu, sai na yi retweet, sannan kuma sai na tagging din mutane uku. So kawai karka damu da wannan tagging din, kawai bari mu je cikin Twitter namu kawai ku ga abin da zan yi. So da zaran ya kawo ni cikin Twitter na, abin da zan yi shine zan zo zan danna following anan, zan yi follow nasu. Daga nan kuma sun ce zan yi liking. So ga liking nan anan, sai na danna shi. Ga na retweet ma, sai na zo sai na danna shi, sai na zo danna retweet. So daga nan kawai lafiya lau, kawai sai na koma cikin Telegram na na dawo, sai na zo ni, sun ce mun sai zo aiki na gaba, gashi nan shine Instagram nan. Zan zo ni zan danna open, zai kai ni zuwa cikin Instagram ɗinsu direct. So inda zan je zan yi following ɗin account nasu. Yanzu ya kawo ni, sai yanzu sai danna following. Kun gani already na riga na yi. Daga na danna follow, sai na koma baya na dawo cikin Telegram ɗina. So daga nan lafiya lau ko zan zo in danna submit my detail. So kana danna ɗin, za su tambaye ka abubuwan da kai ne fa, sannan ka ƙara confirming. So daga nan za su ce maka kayi join ɗin waɗannan abubuwan guda biyu. Eh, in kayi join, kawai sai ka zo ka danna done. Za ga done a nan wurin ya fito. Kana danna done, eh, lafiya lau. So abu na gaba, za su ce maka Twitter, kayi aikin Twitter? Eh, kayi. To sai ka je sai ka zo ka kwafo Twitter wannan naka. Za ka je kwafo Twitter link naka. So yadda za ka kwafo Twitter link naka, bari mu koma cikin Twitter ku ga yadda za mu yi kwafo, yadda zan kwafo Twitter ɗina. So da kawo cikin Twitter naka, so da ka zo cikin Twitter naka, ga nan wurin, sai ka misali in ka zo cikin profile naka na Twitter haka, ga nan wurin ɗigo ɗigo guda uku ne, sai ka zo ka danna shi. Za ga share a nan wurin, sai ka danna share. Daga ka danna share, so lafiya lau, kawai za ka zo ka ga nan inda aka saka copy nan, copy nan gashi nan a nan wurin, sai ka danna copy. So daga zaran ka danna copy, sai ka koma kuma cikin sai ka dawo cikin Telegram naka, sai ka zo sai ka danna posting, sai ka turo wannan link ɗin kamar yadda ku gani a nan wurin. So daga nan kuma sai na Instagram shi ma sai ka dawo cikin Instagram account naka. Misali ga Instagram account nawa. Yadda zan copy Instagram account shine cikin sauƙi kawai, ka samu wani wayan daban, ko kuma kana da wani account misali na Instagram daban. So ni yanzu account biyu ne da ni misali. So idan na zo na danna nan wurin, zan shiga ɗayan account ɗina, zai bani dama ne na kwafi username nawa, na kwafi Instagram link nawa na Instagram. So misali yanzu idan ka zo ko wannan, ka ga ba wurin da zaka kwafi link naka ba. So idan ka shiga ta wata waya, ka shigo cikin account naka, misali bari in shiga ɗayan account ɗina misali.
So daga na shiga cikin ɗayan account ɗina, kun gani misali ba. So yanzu wannan account ɗin nawa ɗin, sai na zo kuma sai na ƙara shiga wannan ɗayan account ɗin nan. So yanzu in na shige shi lafiya lau, na je na shigo ɗayan account nawa, so wannan account ɗin zan iya kwafansa. Shine in naka ne ba za ka iya kwafa ba, kuma babu wurin kwafi a nan wurin. So misali, ko kuma dai ko ka samu wayan wani ka shiga ka je ka rubuta username naka ka gani, za ka ga share a nan wurin, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. So kana shiga kawai zai baka dama, za ka ga inda za ka samu ka je ka yi kwafi ɗin wannan URL ɗin, wannan URL ɗin nan. So kun ga yanzu ga nan wannan account ɗin da na following nasu. So kun ga ina zuwa ga nan wannan ɗigo-ɗigo guda uku, ina shiga. So kun ga ga nan inda aka saka copy URL. So sai ka danna copy sa, shine dabaran yin nawa haka ɗin kenan. So sai ka koma, in ma zai fi maka sauƙi, kai kuma ka san wani hanyar da ake copy, so kawai ka yi amfani da haka. Sai ka zo ka sai ka danna copy, sai ka pasting ɗinsa a nan. So daga nan za su ce mana za mu je mu kwafo BEP20, BSC BEP20. So shine Smart Chain kenan. To sai in koma cikin Trust Wallet ɗina, sai na je in kwafo sa. So lafiya lau, daga na zo cikin Trust Wallet ina kawai zan duba wannan, gashi nan Smart Chain an rubuta. So kawai sai in zo in danna copy. Daga na copy sa, sai na koma cikin Telegram ɗina, sai na zo ni sai na danna pasting. Gashi nan za ga ya fito a nan wurin kamar yadda kuka gani a nan. So daga nan kawai sun ce min na gama participating ɗin airdrop ɗin yau, "Thank for airdrop participating." So daga nan zan zo ni zan danna, za ku ga rubuta "claim airdrop". So za ka zo ka danna claim airdrop ɗin ne. So anan da ke na riga da na yi amfani da account ɗin, shi yasa bai nuna ba. Da ka danna claim airdrop, za a nuna maka successfully ka samu Fizz token guda 100. So abin da za ka yi na gaba shine za ka zo za ka danna account, za ka zo ka danna account ɗin nan. Da ka danna account ɗin nan, so a wannan wurin gashi na an rubuta link. So wannan link ɗin naka ne zaka kwafa ka tura ma mutane su yi join nashi, saboda ka samu ka yi limit ɗin withdrawal. Shine saboda ka samu ka yi limit ɗin withdrawal limit nasu. So da ka zo ka daga nan kuma in ka zo kan zaka withdraw, idan coin naka ya kai yadda za a yi withdraw ɗinsa. Kun ga da ke dole ya coin ɗin ya kai guda 500. Kun gani yanzu guda 100 ne, shi yasa suka hana. Amma in ya kai 500, so za ka yi zuwa ka yi withdraw nashi kawai lafiya lau. So sai ka invite ɗin mutane at least ko da huɗu ne, inda za ka samu ka yi withdraw nashi. Da ka zo ka danna withdraw, za su tambaye ka guda nawa kake so ka yi withdraw, sai ka saka. So lafiya lau, daga nan kawai idan ka danna send, lafiya lau, za su iya ce maka ma ka je kwafo musu da wallet naka. So in ba su tambaye ka ba, kawai ka danna withdraw kawai lafiya lau, kawai shikenan zai tafi zuwa wallet naka in Allah ya yarda. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta kuma ku danna mana like.